Za mu zo mu ga wannan candle ɗin ya zama wannan candle ɗin irin kasuwa ta zo nan ta taɓa support, bata karya shi da body ba, ta zo nan ta karya nan. To idan ya kasance an karya wannan wajen, an karya wannan resistance ɗin da body, kada ya zama da wick, da body ne ya karya shi da body, shine an sama successful breakout. To wannan breakout shine ake kira successful, ya karya shi da body a time frame ɗin da kai analysis kenan. Idan kai analysis a 4 hours ko 1 day ko 1 hour, to ya zama a analysis time frame ɗinka ya zama an samu breakout successful. To next candle da zai fito na gaba shine zaka nema retest confirmation akan shi, ko retest ko kuma confirmation candle. Akwai wanda suke shiga kasuwa ana samun breakout na su ne suke shiga aggressively, ana samu za su yi shiga kasuwa cikin sauri, za su shiga kasuwa ba ruwansu. Sannan kuma wani ba zai shiga ba sai an samu next confirmation candle a next time frame sai ya shiga kasuwa. Wani kuma sai ya jira retest ɗin nan, bayan retest ma sai ya samu confirmation kafin ya shiga. To yanzu wannan candle ɗin da ya karya mana wannan resistance ɗin da body, to bayan shi zamu nema wani candle. Yanzu wannan bakin candle ɗin da ya fito next shine zamu nema confirmation akan shi, wannan bakin candle ɗin. Shi kuma wannan ɗin da ya ƙare, sai ya ƙare tukunna.